العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد لله, muna gabatar da sallama addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya kama wannan babbar harta, babbar makarantar step ɗinta guda ɗaya ne, shine lamarin manzo Allah. A'udu ila shuguli wa shuguli shuguli nahari kalaili la anisa siwa'uhu bi qalbi dawaman fa huwa bil Mustafa alim. Shita'i wa sayfi dahar zikru Muhammadi. Wannan shine abin da Maulana Shehu Islam ya dora mu akai. Mun gode. Mun zo wannan harka muna tare da manya-manyan shehannai, manya-manyan bayin Allah, masoya manzo Allah. Sai Sheikh Malam Abdul Shakuri, ga shehannai, ga Sheikh Malam Arabi, Sheikh Mahmud Salga, da dukkanin mahadarta da sharifai. Wala Allah ban kama sunan kowa ba, Allah ya san sunan kowa. Wa qul i'malu sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah ya san sunan kowa. Sheikh Malam Abdul Shakur ya ce ko akwai mai gabatarwa? Na ce ai dama mu gabatarwar ta mu duk inda muka je bai fi mu ce mutane su shiru ba. To kuma sai na samu ita kanta shiru din ta yi shiru a nan. Yauwa, na samu wato gurin yanda dai ake kamantawa ɗin nan ka annama ala ru'usihim tayr. Saboda haka ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah. Masu kallon mu yanzu akan shafin Shura TV ta Ɗariƙar Tijjaniya da sauran TV TV da ake haskawa a lamarin manzo Allah. Muna wannan unguwa ta Sani Mai Nage cikin ƙaramar hukumar Gwale, ko ba ita bace? Yauwa, to alhamdulillah. Ba tsawaita za mu yi ba saboda akwai gayyace-gayyace da yawa. Shi ma wato Sheikh Malam Tawfiq, wa faqana Allah. Eh, wa faqana Allah ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. To Allah ya dace da mu alfarma manzo Allah. Magana ce dai guda ɗaya, lamarin annabi. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, musamman maduba cikin littafin Tani'a, wanda aka tsaro waɗannan kasidu, ɗaya daga cikin kasidar kasida ce wadda aka yi a gaban manzo Allah. Mai gabatar da jawabi kafin mu ɗora ya yi magana a kan ladabin da aka nema a yi a gaban manzo Allah. Kada a ɗaga murya a gaban manzo Allah. Aka tambayi ainihin Abbasu ɗan Abdul Muttalib cewa da manzon Allah waye girmo ne? Ya ce annabi ne babba. Duk da ya babu shekaru, shekarun guda biyu ne a zahiri. Domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama laqad abadala maula wa ma samma abidun. Ya bauta wa Allah a wannan yanayi ba mai bauta siwahu in ba manzon Allah ba. Fa min anwarihi al-arshu wal falak. Daga hasan Allah al'arshi da falaku take. Wani guri zaka ji Shehu Ibrahim yana wato walahu umrun tawilun qabla taqdirun zamani. Shi manzo Allah yana da shekaru dubbai miliyoyi trillions ta kafin ma zamani. Wato awlillahi farkon halittar Allah nuru Muhammad yana hasken manzon Allah. Wa halala aslabil ladina qallamu, kuma wannan hasken yanka sauka cikin sallama wa Allah. Allazi yaraka da taqum wa taqallubaka fi sajidin. Wato idan mun koma wancan kasida ta Abbas dan Abdul Muttalib wanda matsalar inta yake cewa min qabliha tibti zilali sawdain haythu yukhtafu al-waraq thumma habat al-bilad la basharun anta wala mubghatun wala alaqu saharat tarkabu safina wa aljama nasaran wa alahu al-gharaq wa ratana khalil muqtataman tajulu fiha ko tajulu fihi. Malamai sun kawo kawalai ana tajulu fihi, wato cikin wato tsatsan Annabi Ibrahim kenan. Warutta narar khalili, ka gangara cikin wutar Annabi Ibrahim ɗin nan. Qulna na rukuni fardan wa salaman ala Ibrahim. Abbasu ne a gaban manzon Allah. Wannan sunna ce muqarrara, tunda daman ta'arifin sunna aqwalu rasulillah, aqwalu rasulillah aw af'alu rasulillah aw sukutu rasulillah huwa taqrib.
Ko dai abin da manzon Allah ya faɗa, ko abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata, ko abin da aka aikata a gaban Allah ya shiru. To duk abin da manzon Allah ya shiru, to wannan abin ya zama sunna. To wannan kasida ta Abbasu dan Abdul, wato sunna ce muƙarrara. Saboda haka idan mutum yana da awar bin sunnar Manzon Allah, ba ta biyuwa da wayo, ana bin annabi ne kai tsaye da abin da ka ga da abin da zai zama ka rera yaban annabi ka ce ka cika sunnar annabi da sauranka. Kada ya zama da baka zikiri ka ce ka cika sunnar annabi da sauranka. Yabon nan na manzon Allah a gabansa Abbas yayi, Hassan bin Sabit yayi, Abdullahi dan Rawaha da kan sa'u da sauransu. A cikin zikirin dama ita ce sunnar Manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Allah sai ta aqubun aya ya ce wa zakara Allah kasiran. Domin manzon Allah kana yarjullaha fi jami'i ahayani. Saboda haka waɗannan ayyuka da muke, ba za ka yi riko da sunnar Manzon Allah tsantsa ba idan ba irin wannan tafarki ba. Mu ne muke cewa duk abin da wani musulmi yake na ibada muna yi, amma muna yin kuma abin da bai ƙaraso gurin ba. Domin irin wannan zaman sai zaɓaɓɓu, yawan zikiri sai zaɓaɓɓu, yawan salatin manzon Allah sai zaɓaɓɓu, yawan yaban manzon Allah sai zaɓaɓɓu. Zauna a dinga tattaunawa a lamarin annabi, wallahi sai zaɓaɓɓu. Annabi sai gata ne yake samun sa. Allah mun gode. Saboda haka Abbasu dan Abdul Muttalib yake cewa min qabli ha ibta ya Rasulullahi, ai tun kafin halitta. Ha ɗin nan malamai suna ta magana, ha min qabli kauni, wato khalqi kenan, au qabli duniya, ai min qabli khalqi ibta fi zilali, ka da dada a cikin wato zilal inuwoyi. Wani ishara Abbasu dan Abdul Muttalib yake zuwa Annabi Adamu da Nana Hawwa, shine haisu yukhsaful waraqu, a lokacin da ake dan fara ganye. Thumma habattal bilada, sannan ya Rasulullahi ka sauka a garuruwa duniya kenan. Anta wala la basharun, anta wala mubgatun wala alaku, ba mutum za a kirawo ka ba, ba gudan jini ba, ba matsatsaku ba, a'a. Ya ce banda da fatan a wata nusuka ya ce wada haram, kai abin tsarkakewa ne. Tarkabu safina, a lokacin da kake hawa jiragen ruwa ko jirgin ruwa. Wannan ya yi ishara cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya biyo ta zuwan annabi Nuhu. Tunda daman annabawan nan tun daga Annabi Adamu, annabi Shisu, annabi Idrisu, irin sa Annabi Salihu da sa annabi Hudu, irin sa Annabi Ibrahim, annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, annabi Isma'ila, manzo Allah ya biyo ta zuwan su. To yana ishara ne zuwa tsatsan wato annabi Nuhu, wato ka biyo wato ta cikin tsatsan annabi Nuhu a lokacin da aka hallakar da ainihin wato mutanen duniya. To abin da yasa na kawo wannan kasida da madala'inta, cewa Abbasu dan Abdul sahabin annabi ne, dan uwan annabi, duk da bai musulunta ba a zahiri, domin yana son annabi tun kafin ya musulunta. Domin a lokacin da mutanen Madina suka zo za su yi a wato bai'a ɗin nan ta Aqaba, shi Abbasu lokacin da manzo Allah ya alƙawari da mutanen Madina za su zo cikin dare, kawai annabi sallallahu alaihi wasallam yake a wannan Aqaba ta ƙarshe duk wanda ya bacci ba sai an tashe shi ba, saboda su ake ayi abin asirri. Abbasu dan Abdul Muttalib shi ya rako manzon Allah cikin wannan Larabawa mutanen Makka, tunda dama su Larabawa Makka mutane ne Hausawa da Khazrajiyawa, da Hausa kenan, Hausa da Khazraji. Abinda Abbasu yake cewa idan kun san ba za ku ga ku kare Muhammad dan Abdullahi ba, nan garin gatansa ne, garinsa ne, garin mahaifansa ne, garin kakannin kakanninsa ne, idan ba ku da ikon kare shi ku bar shi a cikin danginsa. Mutanen Madina suka ce ai za mu kare shi da abin da muke kare kanmu da ƴaƴayenmu. Mutanen Madina su ne ansaru Rasulullahi. To Abbas duk da bai musulunta ba haka yake ƙaunar annabi. To a lokacin da za a yi yaƙin Badar, idan ba su mutanen Makka Qurayshawa karafkan nan tasu da tafi ƙasar Habasha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tare su. Su mutanen Makka sun ce kowa ya fito kwansu da kwarkwata. Abbas ya tone karhan dan dole ya fito, yana ƙaunar annabi a zuciyarsa, amma in bai fito ba abu zai zama gori. Kuma abin tsautsayi ana zuwa ana kamsawa da Allah ya ce wa laqad nasarakumullahu bi badarin Wa antum azilla. Allah ya ba ku nasara a Badar kuna ɗan kaɗan, ba ku da yawa, ba wai kaskantattu ba ne. Wannan zillu ɗin ba ta kaskanci ba ce. Wa antum azilla, ba ku da yawa, ku 313, wato adadin bakwai, adadin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bige halitta. Wato wannan bakwai ɗin lissafin Shehu Ibrahim shi ma akan wannan alƙalamin. Wannan ka ashabu badare lissafin bakwai ne, da sandan bakwai Allah ya bige kafirai, saboda wato uku ce da ɗaya da uku, in ka tara uku da ɗaya za su zama huɗu, ka tara huɗu da uku za su zama bakwai kenan. Kaga ashabu badarin kenan. Haka su ma adadin mursalina 300 nan da 13, wannan sandan bakwai da shi Allah tabaraka ya turo manzanni saboda su buwaya a duniya, su gagari duk wanda ya ƙalubale da su. Sai suka zama 313, gidan bakwai ne, uku a tara da ɗaya huɗu, huɗu a tara da uku bakwai. Sannan annabawan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda ya ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasu alayka. Akwai daga cikin waɗanda muka baka labarin su, akwai waɗanda ba baka labari ba. Wanda suka zama mashahurai annabawa 124,000, gidan bakwai ne na ma, saboda ɗaya ce da biyu uku ga huɗu a tara, kaga bakwai kenan. Saboda wannan Badar da Allah ya ce walaqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla, a nan aka kama Abbasu. Abbasu an kama shi, kuma da aka ce kafirai 70, aka kama fursunoni 70, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shawarci, tunda Allah ya ce wa shawihum fil amri, ka shawarci sahabbai a cikin al'amura ya Rasulullah, ko a cikin lamari. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah, idan ka yanke shawara za a yi abu, to shikenan sai ka dogara, sai ka ci gaba ya Rasulullah. Ya shawarci sahabbai, musamman sai na Abubakar, ya ce a ƙyale su saboda ƴan uwa ne kuma aka rufa sa a nasu, amma sai dan Umar ta a'a, duk a gididdiba su, kowa ba shi dan uwansa ya fifille masa kansa. To a ƙarshe dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi fansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allah ya maka afuwa, ya yi masa afuwa, ya masa afuwa, ya masa afuwa. Manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallama tare da bai taɓa yi wa Allah sako ba manzo Allah. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama man zallazi ma sa'aqat wa man lahu lusuna faqat alai Jibril habad bi kulli nurin mu'tali. Man zallazi ma sa'aqat alai Jibril abad Muhammad al-Hadi allazi wato shi annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda bai taɓa saba Allah ba. Inna fatana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. To amma a wannan shawara da manzo Allah ya karɓa, aka yanta su waɗanda suke an kama su a fursunonin yaƙi, kowa sai da ya biya, saboda adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine adalu Rasulullah. Abbas ya ji ɗauri cikin dare, nishi yake yi, sai wasu ka ji wannan muryar ta Abbasu ce, saboda mutum ne mai gwarjin murya, daga nesa ana jin muryarsa ko babu sifika kuma babu sifika, amma Allah ya ba su murya irin ta Ahlul Bait Rasulullah, saboda a gidan suke. Sai sahabbai suka ji wato muryar Abbasu mai wannan kasida, cewa ai aje a sassauta Abbasu. Manzo Allah sai ya ji Abbasu ya daina wannan gunji, sai ce ya na ji Abbasu ya daina gunki? Aka ce ai sassauta musu aka yi saboda dan uwanka ne. Ya Rasulullah ce to tun da haka ne duk sauran ma fursunonin yaƙin ku je ku sassauta musu. Rasulullahi kenan, wato al'adil, adilun ne, adilun ne Rasulullahi. Saboda haka aka zo karɓar fansa, Abbasu ya zo gaban manzon Allah, wanda ya kama Abbasu ma sahabi ne wanda ba mai girman jiki ba, yake cewa kai dai ba kai ka kama ni ba, ashe mala'ika Jibril ne ya daure Abbasu ta mau ya miƙa wanda ya kama shi. Saboda haka manzo Allah ya yi interview da Abbasu, yake cewa kuɗi kaza za ka wuce, haba ɗan uwana, ai ni ba ni da kokobo, ka talauta ni. Sai ce ka manta lokacin da za ka fito wannan yaƙi na Badar, ka zauna a ɗaki da kai da Ummul Fadl, ka bar mata kuɗi, ka ce ko ku dawo ko ba ku dawo ba. Take kalmar shahada a gaban manzon Allah, saboda ya san babu wanda ya san wannan sirri daga shi sai matarsa, amma manzon Allah ya gaya masa wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa abin da yake an baro a gida. Ana gaya mana ne wato saboda hankalinmu ya kama, amma tun kafin a gidan, tun kafin a baro gidan azala, Allah ya sanar da manzon Allah duk abin da yake cikin kauni. Saboda haka wannan wato kasida ta Abbasu, Sayyidina Abbasu bayan ya zama wato sahabin manzon Allah na jikinsa, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama shine azal bayan lamarin Allah, wato min qabli hadin nan. Saboda haka taron maulidi daman akan abin da muke tattaunawa kenan a lamarin mu ji abin da yake da mu jiyo ƙanshin haƙiƙa ta sayyidina Rasulullah, haƙiƙa Muhammadiyya, gwargwadon istidrakin ka, gwargwadon yadda zaka fahimci yadda ake faɗa. Saboda waɗannan irin wannan ishara ta haƙiƙatul Muhammadiyya cike take da littafin bayin Allah. Saboda haka wannan taro abin da ake da jaddada mana imani, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine imani, san annabi sallallahu alaihi wasallama shine imani. Duk sallan mutum, duk azumin mutum, ko me mutum zai na ibada, matuƙar a tare da shi ba lamarin manzon Allah, to wannan yayi a banza, an yi wa kaza tsarki. Ko me kai baka da lada a wurin Allah, annabi Allah yake dubawa kawai. Saboda haka mun gode wa Allah da Allah ya aje mu a cikin irin wannan makaranta. Ba dogaran mu sallah ba, ba dogaran mu azumi ba, ba dogaran mu zakka ba, ba dogaran mu aikin haji ba. Bi sawmi wa haji lam asik fal wasa'iq bi fadl karimin yawma tubla al haqa'iq usallim tisalan azkurullah taliyan amma samma shay'un in tabasara zayo. Haka je bara ya ce da waɗannan baitoci zan tsaya. Yake cewa bi sawmi wa haji lam asik, ai lam asik bi sawmi wa haji, ni ban dogara na ina fankama da yawan sallah ba, ballanta na zo ina na wani na kokana, ina babban karewa, ina ta yi kamar ta yi daidai, bayan cike take da riya, cike take da abubuwa na tuwatuwar rayuwa. Shi bara ce a bi saumi lam asik, ni ban dogara da azumi na ba, wa saumi lam asik fal wasa'iq fadl karim, wato wasa'iq amma wato ƙarfi na ko riƙe na yarda ta falalar Allah. To falalar Allah ko ita ce sai na Rasulullahi. Duk wata baiwar Allah ta tabbata a cikin lamarin manzon Allah. Shi yasa shi Ibrahim ya kawo mana wata formula, idan aka tambaye ka wai abu mecece baiwar Allah ne, me baiwar Allah da za ka gaya wa ɗan adam, aka ce me Allah ya baiwa halitta, ka ce manzon Allah ka kamata kanka lokaci. Mawahibu rabbul arshi daha Muhammadin, baya bayan rabbul arshi abin da ya baiwa halitta manzon Allah. Baiwa kuma ta mannun nan ta baiwa, ya ce walaqad manna Allahu 'alal mu'minina, hakika Allah yayi baiwa ga mu'mini, idh ba'atha fihim rasulan, tunda ya aiko manzo a cikin su shine manzon Allah. Saboda haka ɗan uwa mu gode wa Allah da muka tsinci kanmu a cikin waɗanda kullun tattaunawa akan lamarin annabi muke. Ba wani abin da muke tattaunawa cikin sa sai lamarin manzon Allah. Idan ka ji mun tattauna a Shehu Tijjani, mun tattauna a Shehu Ibrahim, lamarin manzon Allah muke tattaunawa. Shehu ma Tijjani bin Usman yana cewa ramauni wa washaubi wa sabbu wa zandaku bi tazwirihim inni ilayka faqiru bi ghairi dhunubin ghayra anni uhibbukum wa asarukum qafin wa ma li ghayri, sai ce wa qafawilakum qafawil litaha uhibbu. Bin da nake muku Shehu Ibrahim wallahi na wa qafawilakum qafawil litaha uhibbu ala min al-adai ba nake. Akan wannan ne a adawu suke mana inkari. To saboda haka ashe kenan biyayya ga waɗannan bayan Allah. Yau da ya maulidi da mu a nan Kano galiban da sai ranar daren 11 sai aka dawo ke ana zuwa ana fasarar 27. Yanzu tun cikin watan safar sabuzar ce kawai muke. Mun yi maulidin Shehu Tijjani wata da ya kare. A program ɗinmu na ƙarshe muka ce wato sauka da tashi, rufewa da buɗewa, ajewa da ɗauka, ko muka ɗora akan taskar maulidi ta sayyidina Rasulullahi. Ita muke daga nan ko a bara she malam da shakuri ba mu tsaya da fita maulidi ba sai saura kwana 3 kama Ramadan. Wallahi muka tsaya da maulidi, sannan ana kama Ramadana sai muka je kuma babbar mu'jizar manzon Allah, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wanda wato watan Ramadana da daren da aka saukar da wato shi wato alqur'ani lailatul qadari, daren haihuwar manzon Allah ittifaqan ya fi lailatul qadar, da ba dan zuwan manzon Allah ba da kai baka san lailatul qadari ba. Kuma abin da ake samu a cikin lailatul qadari manya-manyan baƙi ake na mala'iku, tanazzalul mala'ikatu Allah ya ce, sai ya ce babban warruhu fiha, warruhu fiha, babban mala'ika kwamanda shine mala'ika Jibrilu. To shi kuma mala'ika Jibrilu mun gani dabdala yake a gidan manzon Allah, bai san.
Mustafa wa junudihi wa ansarihi wa huwa an-nabiyul mu'azzam. Yace wa mamarru lin nabi wa maqarru bi hal buqatul ulya min al-bayt azam. Abinda muke so mu kawo, taraddada Jibrilul aminu li ahliha. Malaika Jibril kai kawo dinga yi ga mutanen Madina, manzon Allah kenan. Khadiman, halin kasancewarsa kadimin annabi. Duk da al'adarar Lailatul Qadr shine babban bako, shine abin ambata, bayan an yi umumi sai a yi takasisi. Saka sai Allah ce war ruhu, sai aka takasisi. Ai shi ma malaika Jibril din, wato ai mala'ika ne, amma sai Allah ya takasisi, kaman a ce taro ya taro har da sarki, to sarkin ne ake so a nuna ma girmansa. A ce taron maulidi ya yi taro har da Shehu Abdul Shakuri, to Shehu Abdul Shakuri wato wani abin takasisi ne. Taro ya taro har da Sheikh Mahmud Al-Arabi, kaga babba ne kenan. To saboda haka ɗan uwa, mu gode wa Allah akan lamarin wannan makaranta ta maulidi. Zan takaita a nan. Ina godiya ga shi wannan bawan Allah wanda a social media muka haɗe shi, shi Malam Taufik. Na tafi Zaria maulidi shekaran jiya, duk da kira mu mun daɗe tare da su dai a saman. To amma na tafi Zaria sai ke cewa akwai maulidin su, nace to ina dawo insha Allah, duk da ina da maulidi da yawa zan samu wato daurewa in shigo in Allah ya yarda. Mun zo unguwar Sani mai nake, to Allah ya daɗa kawo nage nage da yawa a maulidin, a dinga kifar da nagogi ko nagogi da yawa. Allah ya kawo lokaci a dinga yayyanka nage da yawa, tunda dama unguwar Sani mai nage ce ko. To bari mu ga nage nage da yawa a ƙasa, ai saniya kenan. To wato shekara mai zuwa mu ga nage nage ba adadi. Alfarmar sayyidina Rasulullah. Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da ƙaunar dukkanin sahabban manzo Allah, da ahlul bait Rasulullah, da ƙaunar waliyai Shehu Tijani, Abul Abbas, da sauran waliyai, da sahibul faidatu Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya bar mu cikin wannan tafiya, Allah ya tsare imanin mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqi wal haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Muna neman afuwa saboda muna da alƙawura da yawa. Sai malami.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. A.